Wannan bidiyo zai yi magana akan yadda za ka sa strike through akan rubutu, wato layi kenan, ko double strike through, layi guda biyu akan rubutu, da yadda za ka yi ainihin naira sign, wato N da strike akan shi. Misali, wannan rubutu ne, zan zo in yi highlighting ɗin shi kamar haka, sai in zo nan ga strike through, na yi clicking, gashi ya yi min striking akan rubutu. Sannan still wannan na ƙasan zan iya highlighting ɗin shi shi ma, in zo nan in buɗe ragowar ainihin menu na font, gashi da na buɗe ga effect da yawa, strike through yana ciki, double strike through yana ciki, superscript yana ciki, ga subscript, emboss, engrave, outline da shadow duk ga su nan. To ina neman double strike through ne, zan sa double strike through, sai sa OK. To gashi ya kawo. To naira sign kuma zan zo in highlighting n ɗin da nake so in mayar naira sign. Zan zo ainihin nan in buɗe ragowar menu na font, in yi clicking a kan double strike through, gashi a preview ma yana gwada min yadda zai zama. Zan sa OK, gashi ya zama naira. Wannan ma zan yi highlighting, in zo ainihin buɗe ragowar font na menu, gashi zan yi selecting double strike through, sai in sa OK, gashi ya zama naira sign. Wannan kuma ya yi striking, ga double strike.